Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Na daga cikin sharrin kafofin yaɗa labarai na yanzu, kafofin sada zumunta na zamani, su Facebook, YouTube da Instagram da sauransu, suna hannun kowa da kowa. Kowa ya buɗe feji ko channel kuma yana amfani da ita wajen yaɗa abubuwan da ba su dace ba, ko dai neman suna ko kuma neman abin duniya, duka dai akwai su. Abin da ya ja hankali na yanzu, yadda mutane suke wasu abubuwa raddi, sai ka ga mutum malami ya zo ya yi magana ta ilimi yadda ba za ka iya warware ta ba, kuma ba za ta warwaru ba sai da kuma maganar ilimi. Malamai ba a ce ba su yin kuskure ba, babu mahalukin da baya kuskure sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kowane malami da Allah ya ba shi ilimi ya yi gwargwado karatu, ya yi magana ta ilimi, amma kuma sai ka ga wani jahili ya zo, ni ba zan ce yaro ba, saboda yarinta ba dalili ba ne, Allah yakan ba ilimi wanda ya so. Wani yakan samu ilimi da ƙarancin shekarunsu, mutum nawa aka yi sun fi iyayensu ilimi kuma sun fi kakanninsu ilimi. Shekaru ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. Dalili dai mai inganci shine in mutum yana Allah Ubangiji ya ba shi ilimi, bai kamata ba wani ya zo na ƙasa da shi wanda shi da kanshi da za a tambaye shi a ce mishi ya matsayin iliminka da na wane yake. Kai ko ‘yan gidanku aka tambaya makusantanka, inda za su yi adalci, da za su ce ma wane ya fi ka ilimi kuma ya fi ka karatu, amma kuma sai ka ga ya hau kan kafafen yaɗa labarai. Ina magana ne ba wai a kan kowane ɓangare, magana da ta shafi kowane ɓangare. Misali, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, yanzu a ce wani ɗalibin Islamiyya yana mishi raddi, ko kuma wani ɗalibin da bai ma haddace Ƙur'ani ba ko kuma bai ma zama malami ba, da shi da kanshi ɗalibi ne ya sani. Ya san za a iya samun saɓanin aƙida tsakanin shi da Ɗahiru Bauchi, ko kuma ya samu gaskiya a wani wuri fiye da shi Ɗahiru Bauchi, saboda ita matsala ta gaskiya tana iya zama a wurinka a nan, a can kuma kai ma ka yi kuskure. Ka san ko bai dace ba a ce wani ƙaramin almajiri yana yi ma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi akan abubuwa irin masu sarƙaƙƙiya, musamman ma waɗanda malamai ne ya kamata su tattauna su, manyan malamai. Ko kuma a ce Doktor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, a samu wani ƙaramin almajiri kowane iri ne ma, ko daga ina ne ya fito, ya fito daga ɓangaren Izala ne ko ɗariƙa. Ni dai wanda ya bayyana gare ni akwai wani ana ce mashi Ado Musa. Ado Musa, da za ka yi ma kanka adalci, bai kamata ba a ce ba ka ma kai inda za ka yi ma Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo raddi ba. Ni ina daga cikin mutanen da suke yawan sauraron malamai, musamman na ƙasar Hausa. Dr. Sani yana daga cikin malaman da masha Allah akwai adalci wajen magana kuma baya kawo maganganu illa da dalili. Allah Ubangiji ya ƙara mana ire-iren shi wajen adalcin magana da kuma kawo dalilai na ilimi. Idan ya ga magana ma ba ta da ma'ana yake cewa wannan magana ba magana ce ta ilimi ba, in masu ilimi suka ji ta ma dariya za su yi ma mutum. Baya saurin martani da kuma raddi akan wasu maganganu irin waɗanda suka fito daga mutane gama gari. Amma kowane mutum ya san daidai da shi, ya san wa zai iya yi ma raddi. Wannan Ado Musa, na ga yana yin raddi akan wata tambaya da Sheikh Dr.
Ka ci gaba da neman ilimi.
Sani ya ba da amsa a kanta bisa ga maganan Malam Albani.
Nasiruddin Al-Albani, yana cewa Albani bai ma kai ɗalibin ilimi hadisi ba, balle kuma ya zama malamin hadisi. Yana cewa Albani ya kawo ruɗani da yawa. Wannan magana masu sauraren shi suna gaskata shi ko kuma suna ganin abin saurare ne, su da kansu ne ma abin tausayi babba. Sabida Nasiruddin Albani idan bai zama ɗalibin ilimi ko malamin ilimi ba, rubuce-rubucen shi ba za su mamaye duniya ba, kuma ba za a ba shi makamai na karantarwa a wurare da dama, misali a ƙasashen Siriya da ƙasar Lebanon da kuma Saudiya, har Jami'atul Islamiyya ta Madina ya karantar. Kana ganin a duniya an rasa malamai ne har za a ɗauko wanda ko ɗalibin ilimi bai kai shi ba a ba shi a wannan wuri? Kuma littattafan shi suna nan sun mamaye duniya. Babu wani malami a duniya da ba zai rasa kurakurai ba. Ba a cewa Nasiruddin baya da kure ko guda, ba za a ce haka ba, amma malami ne wanda Ado Musa ya san ya fi ƙarfin shi, ya fi ƙarfin ya ce mashi ba ma ɗalibin ilimi ba ne. Wannan magana bai ma kamata a tsaya ana sauraren ta. Nasiruddin Albani in wasu za su ce ba malami ba ne ko kuma wasu su ce ya kawo ruɗani. Ba ire-iren Ado Sani yake ko wane ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.